A masu kallon mu a halin yanzu muna tare da wannan bawan Allah a wanda jiya ya ɗan yi wata magana a matsayi ne na ɗaya daga cikin shugabannin masu sai da wayar hannu a nan Bebeji Plaza, wanda ya hitar da, ko in ce ana zargin an hitar da wani audio wanda ya faɗi wasu kalamai waɗanda sun ka jawo cece kuce musamman a kafafen sada zumunta da kuma al'ummar jihar Zamfara, wanda ga munan mun taso takanas ta Kano mun zo wuri ne domin mu ja daga bakinsa, shin da gaske ma ne ya yi hira da waɗannan bayan Allah kuma ɗin shi ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Lalle tabbas haka ne, ni na yi hira da ni na yi wannan audio, kuma kasancewar a lokacin da abin da yake faruwa ni ne mataimaki na ɗaya a cikin wannan kasuwa. A lokacin da abin da yake faruwa na zo muna ƙoƙarin jumame da abubuwan da suka faru, an taru a kasuwa ana ƙoƙarin za a ba da, za a rufe, za a buɗe kasuwa. Na ce bai kamata a rufe kasuwa, bai kamata a buɗe kasuwa ba, kasancewar ga jimamen da muke ciki. So muna cikin wannan sai ga ɗaya daga cikin waɗanda aka kama an kira ni da wayan shi, da namban wayan shi, sai aka ce a bani. Da aka bani shine na ɗauka, na ji irin maganganun da suke yi, ni kuma ina ta ba da haƙuri har suka kai aka kai ga maganganun da har ake ji a yanzu. Amma wannan ina mai tabbatar ma 'yan uwana da masoyana da duk wani wanda yake ganin cewa waɗannan maganganun da na yi na kuskure, waɗanda na yi akwai kuskure a ciki, so na rungumi na aikata kuskure kuma ina ba da haƙuri. Insha Allahu kamar yadda mai girma ciyaman ɗinmu ya umurta, insha Allahu hakan ba za ta koma faruwa ba.
A wasu na ganin cewa maganganun da ka yi suna da alaƙa da siyasa, shi yasa kan naɗe maganar bayan ka naɗe ta kuma kai yaɗa su a kafafen watsa labarai domin ka nuna cewa ƙila gwamna mai ci yanzu a yana da akwai rawar da yake takawa wurin rashin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ke ci gaba da ci ma al'ummar jihar Zamfara tuwo a ƙwarya.
Ai ni kowa san ya san ni ba ɗan siyasa ba ne, ni ba ɗan siyasa ba ne, ni ɗan kasuwa ne kuma ƙaramin ɗan kasuwa, amma ni ba ɗan siyasa ba ne. Kuma ta yaya zan yi abin da Allah ya hana? Domin duk wani abin da za ka yi wanda za ka soki shugabanci ko ka ga kasawa shugabanci, abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Allah a cikin ayar Qur'ani Allah yana gaya mana cewa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Matawalle, mai girma gwamna Matawalle yana ɗaya daga cikin ulul amri minkum. Don haka duk wani abun da mutum zai yi tunanin cewa na yi ne don ɓatanci ko don in ci mutuncin shi, ni na san abin da nake, ba na yi ba ne don in ci mutuncin shi ko kuma in ɓata mashi siyasa. Dan ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ni mutum ne mai biyayya ga harkar shugabanci, domin ni ma ina shugabancin kuma ana yi mun biyayya. Idan ba a yi mun biyayya ba ni ma ba zan ji daɗi ba. Don haka ba ni tare da wanda baya wa shugaba biyayya.
To a daidai wannan gaba, ya aka yi wannan audio ma ya hita?
So wannan audio tsakanin da Allah ban ma san yadda ya fita ba. Dan ka ga wayata nan, kowa sanni a Bebeji Plaza ya san cewa ni ba na riƙe babbar waya wadda har zan yi wani in tura wani abu ko kuma in yi wani posting ko wani abu. Wannan waya ita take hannuna, kuma da suka kira ni da wannan waya suka kira ni, layi ɗaya nake da shi. Ban san yadda ya fita ba tsakani har ga Allah. Su suka yi suka fitar da shi, ya abin yake ban dai sani ba, amma na ji kowa duk masoyana suna ta kirana suna cewa abin da ya faru abin nan ba su ji daɗin shi ba, ba su kyauta ba. Akwai ma ɗaya daga cikin masoya gwamna wanda shine mutum na farko wanda ya fara kawo mana tallafi a cikin wannan kasuwa. Abun baƙin ciki yau tun da safe ya kira ni ta waya yake gaya min cewa bai ji daɗin abin da ke faruwa ba. Ina sane ko na yi, na ce mashi me yake faruwa? Ya ce baka ji abin da ake yi ba? Na ce wallahi ban jiya ba. Ya ce to in je in samu wani ya kunna mun audio ɗin in ji abin da nake faɗa. Ko da na zo na ji sai na ƙara kiran shi, na ce wallahi na jiya amma ban san na yi ba. Ya ce to gaskiya abun nan bai yi kyau ba.
Kuma shi ma bai ji daɗi ba. So wannan abun gaskiya ni kaina ban ji daɗin fitar shi ba, kuma ina mai bada haƙuri, ina mai alhinin wannan abun da ya faru.
Wasu daga cikin mutanen da ke cikin wannan kasuwa sun bayyana mana cewa tun daga ranar da abin ya faru baka kusan kamar cikin hayyacinka, wanda yake wannan abu ya ɗimautar da kai ganin cewa mutanen da kake tare da su, kake mu'amala da su, an waye gari yau baka tare da su.
Saboda Gaskiya.
Wasu na ta alakanta da wannan abun da ka yi ganin cewa ba ma cikin hayyacinka yake ba. Me za ka ce game da wannan?
Wannan gaskiya ne. Yanzu ma idan ka duba ai a gida ka same ni.
Na'am.
Ka same ni a gida ko lahiya ban da ita.
Na'am.
Saboda kowa abin da yake kira na kenan, kuma ni kaina ban ma san makoma ta ba yanzu saboda irin wannan abin da yake faruwa.
Daga ƙarshe, wace nadama ka yi bayan jin wannan al'amari?
Kowa Gaskiya na yi nadama ƙwarai, saboda irin yadda gwamna yake ƙoƙarin kawo mana ci gaba, a ce wai gani ni ne mutumin da wai har za a ji irin wannan maganganu a dangan da a ce ni ne na danganta shi da su. Gaskiya na yi baƙin ciki sosai, ban kuma ji daɗin wannan abin da ya faru ba tsakani har ga Allah.
To ko akwai wani tuba ga al'ummar duniya da suka ji wannan audio naka?
Ƙwarai kuwa, ni ina mai ba da haƙuri da kuma neman yafiya ga duk wanda yake da tunanin cewa waɗannan kalaman da na faɗa, na faɗa ne akan wani tunani nawa, ba akan nema ma 'yan uwanmu mafita ba.
To muna godiya sosai.
So, assalamu.